Ɗan waye, ɗan waye, ɗan waye. Na rikice ina da tambaya, ɗan waye, ɗan waye.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ya haka? Kin yi sallama an amsa, an amsa. Wannan waƙa ce ma ai ya isa a ce a haddace.
Na kwana.
Lafiya lau. Na san daga gidan mama kike. To ina aka bar min ɗan nawa, ko kun ƙwace shi ne?
A'a wallahi. Ashe da yaya ya kai shi, bayan ya fita shi ma fita ya yi. Ita kuma mai aikin mama bata gaya mana ba sai yau. Shine na taho in gani ko yana nan. Sai muka haɗu da yaya ya ce mun wallahi bai zo nan ba. Amma ya je police station ya ga ko zai gan shi.
Ke? Ni za ki zo ki gaya wa labaran ƙaryanki akan yaro na? To wallahi duk inda kika sa min ɗana sai kun fito min da shi.
A'a, ki kwantar da hankalinki Aunty Fatima, ba abin da zai same shi. Wallahi sanda aka kawo shi bana nan, kuma ita maman ma bata nan.
Ke dakata! Ni za ki kawo wa labaran ƙarya? Ni da ba kwa so na ba kwa ƙaunata, ta ya za a yi ku so ɗana? Ai dama sai da na ce kar ya ɗaukan min ɗana ya kai min gidan maƙiyana, amma ya ƙememe ya ƙi saurare na. To wallahi duk abin da ya samu ɗana ku ne. Daga police station har zuwa kotun ƙoli sai na kai ku ƙara, na fi kadin ɗana.
Ke kar ki ga ina lallaba ki ki samu damar da za ki gaya min maganar da ta fito daga bakin ki. Ke kin san ba tsoron ki nake ji ba, yayana ne ya dakatar da ni shi yasa nake lallaba ki. Amma idan kika kai ni bango sai na maida miki da martani daidai kalamanki. In gaya miki kowa shashasha ne irin ki, yaushe ma kika fara ƙaunar yaro har da za ki tada jijiyoyin wuya a kansa? Ko kin fi mu iko da shi ne?
Da a ce kin yi aure kin san zafin haihuwa, da ba za ki faɗa min wannan kalmar ba. Amma ki je ki tambayi ta gida wacce ta san zafinta, tunda na san ta yi.
Ce jahila, ki saita kalamanki, kar ki faɗa min kalmar da za ta hassala ni. Dan idan kika kai ni bango sai na maida miki da raddi da har kakanninki sai na jijjiga su.
To an gaya miki ni ba uwar ƙaramin haukanki ce? Ko yau muka saba ni da ke? Ko kuma kin manta wace ce ni? To dan Allah idan baki fasa hassala ba, ba kya ƙaunar Allah, ki yi duk abin da za ki yi. Na faɗa ki je ki tambayi ta gida tunda ita ta haihu ta san zafin abin.
Ce jahila, uwata ta fi karfinki wallahi.
Nemi guri ki zauna. Fatima, wace ce wannan ɗin? Tambayar ki fa nake, ko ba kya ji na ne?
Na shiga uku, Anti Saude. Sun halakanta Khalifa. Kuma dama sun yi alkawari sai sun wulaƙanta rayuwata.
Karya kike wallahi. Mun fi ƙarfin ki, ba ke muke yi ba, ki ji da abin da yake damun ki. Ke ma kin san ko ma miye mun fi ƙarfi mu riƙe ki a zuciya wallahi. Ke din banza mara tarbiyya.
Idan Allah malama dakata. Mene haka kin zo har cikin gida kina gaya mata magana? Ke tarbiyya ce wannan ta sa kika zo gidanta kike gaya mata magana? Ki kaddara ke kika yi aure, kanwar mijinki ta zo tana miki haka a ciki. Za ki ji daɗi ko tarbiyyar ne wannan abin da kike yi?
A'a malama, kar ki ce za ki dakatar da ni. Ki dakatar da wannan mara tarbiyyar kanwar tashi. Ke baki san me ta mun ba? To uwata ta zaga kuma uwar mijinta. Ke idan matar yayanki ta zagi iyayenki za ki ji daɗi ne?
Kin ga Fatima, zauna. Ni fa Fatima na kasa gane wannan abin da yake faruwa, wai me abin da yake faruwa a cikin gidan nan ne? Ya kamata ki sanar da ni.
Anti Saude, jiya ne Kamis ya ɗauki Khalifa ya fita da shi, ya ce zai kai shi gidan mahaifiyarsa. Kuma ni wallahi ba na so ya kai shi wannan gidan da ba sa ƙaunata. Sai da na yi na da shi kar ya tafi da shi, amma ya nace har da marina. Amma ga shi wannan mara kunyan ta zo tana gaya min wai tun jiya ba a gan shi ba, har ta yi min da hankali da ta yi a cikin gida.
Ki ji tsoron Allah, ni na zo miki da rigima?
Sai da Allah malama, kin ga dakata. Nemi guri ki zauna. Ki batta ta gama tsara zancen nata, saboda maimaita zance cikin zance shi ma wata rigimar ce ta daban. Da haka ki nemi guri ki zauna mu tattauna abin a nitse.
Ita ɗin banza me za ta yi?
Da Allah Fatima dakata haka. In ban da shashanci irin naki da rashin sanin me kike yi, kin zo kina ƙoƙarin yin faɗa a cikin gida, ba wanne ya kamata ki ba. Kamata yayi ki zauna ki nazari da tunani akan batan ɗanki Khalifa. Amma kin zo sai rigima kike har da ƙoƙarin dambe. Yanzu dai ina Kamis ɗin yake?
Ni dai ya fita sai yake gaya min zai je gidan mama ɗauko Khalifa. Shi ne wannan yarinyar ta zo min da zancen wai ya ɓata tun jiya.
A garin yaya yaron ya ɓata tun jiya, amma ba ku sanar da iyayensa ba sai yau?
A'a, mu ma fa ba mu san ya bata ba. A lokacin da yaya ya kai shi, ni ina can Kaduna inda nake karatu. Ita kuma mama ba ta gidan. Mai aikin mama ce kawai take a gidan. Sai yaya ya aje shi a wajen 'yar aikin mama. Yake ya jira mama ta dawo. Bayan ya fita, ita kuma 'yar aikin ta tafi cefane ta bar shi a gidan. Da ta je ta dawo bata gan shi ba. Ta yi zaton yaya ne ya dawo ya ɗauke shi. Shi yasa bata neme shi ba kuma bata fada ba tun jiya. Shi ne mama take in zo in gani idan yana nan. Tun a hanya muka haɗu da yaya yake mun baya nan, amma zai je cigiyarsa a police station. Shi yasa na taho nan saboda idan mama ta ji labarin abin da ya faru, jininta zai hau.
Au wato ita kun ɓoye mata kada jinin nata ya hau. Amma ni kun zo kun bayyana min komai. Ba kwa ƙaunata, ba ku damu da jinin nawa ya hau ba saboda tsabar rashin imani.
Fatima dakata, ba na ce ki shiru ba, ko ba kya jin maganar ta ne? To in ban isa da ke ba ki ci gaba da yin magana.
Na shiga uku. Sun ɓatar min da ɗana saboda ba sa ƙaunata. Kuma ke ma kin zo kin hana ni magana, to da me zan ji?
Yaya ka samo shi?
Ɗan waye, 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 ɗan waye.
Mama ta kira waya?
A'a, bata kira ba. An ga Khalifa?
Ni dai na rikice, ina da tambaya, ɗan waye, ɗan waye?
Ba a ga Khalifa ba. Na zagaya duk inda ya kamata in zagaya domin neman Khalifa. Ba a gan shi ba. Na je asibiti. Na je police station. Na je wajen 'yan vigilante. Na je gidan mai unguwa. Babu Khalifa. Babu labarinsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka cuce ni Kamis. Dama sai da na ce ba za ka fita da shi ba, ka ce sai ka fita da shi har da duka na. Yanzu gashi kun salwantar min da rayuwar ɗana. Wallahi ba zan yadda ba sai kun nemo min ɗana.
Uwa ke bai wa ɗanta duka kariya, uwa akan ɗanta ta ƙurewa juriya. Da Allah cikin
Anti, don Allah ki bata haƙuri. Ki sassautar da zuciyarta. Ni ma ba a sa raina haka ya faru ba. Kuma idan sha Allahu za a ga Khalifa nan ba da daɗewa ba.
Kar ka damu, mu yi mata uzuri, ka san ɓatan ɗa akwai ciwo, amma insha Allah za a gan shi. Fatima, ki yi haƙuri, in Allah yadda za a gan shi, mu ma kuma za mu taya da addu'a, insha Allah za a gan shi, kar ki damu.
Ɗan waye, ɗan waye, ɗan waye, ɗan waye. Wurin ga nazari a duka lamari, shi alhakin da kai ɗanka ne.
A'a yaya, kar ka daga. Dan Allah kar ka daga yaya.
Ya zama dole in ɗaga. Domin rashin ɗagawar zai iya jawo wani abu na daban. Har laifin ya zamanto ya fi haka ya sake girmama.
Assalamu alaikum.
Hello, salamu alaikum. Na mama, ina wuni?
Lafiya ƙalau, Ruma bata zo gida ba ne?
Ah, mama, Ruma ta zo, muna nan tare da ita a gida.
To ina shi rigimamman? Gida ya gudo ko?
Ah, eh, wai da ya jira ne ya ga baki dawo ba, shi kuma kawai sai ya taho gida da kanshi.
To alhamdulillah. Amma ya rikita ni tunda na ji labari, amma ba shi waya in ja masa kunne. Ko baka ji ba ne? Na ce ka ba shi waya mu yi magana da shi.
Ah, mama, ai har ya ma kwanta yanzu haka bacci yake yi.
To shi kenan, ina ita Fatima take? Ba ta mu gaisa ko?
To ga ta nan mama. Yawa.
Salamu alaikum. Idan su sun ɓoye miki, to ni ba zan ɓoye miki ba. Wallahi Khalifa baya gidan nan, bai dawo ba. Kawai sun ɓoye miki ne don kar hankalinki ya tashi.
Hello? Ah, mama. Ah, kawai dai faɗa take yi, amma Khalifa yana gidan nan. Khalifa yana cikin gidan nan, kawai dai ta dai faɗa ne.
Amma ke wallahi ba ki da mutunci, kuma baki san darajar iyayenki ba. Inda kin san darajar iyayenki da ba za ki faɗi irin wannan magana kan iyayen wasu. Kuma wai sunan uwar mijinki. Kuma da sunan kina son danta saboda ba ki da hankali.
Ni kike kira bani da hankali?
An gaya miki ba ki da hankali, ki abin da za ki yi.
To bari ki ga aikin hauka.
Fatima, wai me haka?
Mari.
Ba na so, da Allah ya kamata ki da ana Allah me?
Ni za ta gaya wa ban da hankali?
A'a, wai me haka ne? Ba kwa ji?
Ni za ta gaya wa ban da hankali?
Za ku inna lillahi.
Ba ki da hankali, duk abin da za ki
Dan Allah ba bari, me haka ne?
Ke wace ce?
Ku ji mai gidan yana magana ba.
An faɗa miki ba Har kin isa ki Ba ki da hankali.
A'a.
Wallahi.
Ni za ku shashanci?
Ni dai na rikice ina da tambaya ɗan waye.
Momi, don Allah ki haƙuri, ba fitowa ne ba, shigowa ce ta gani. Abba, don Allah gaya mata ka ce ta yi haƙuri.
Kai, me kake a nan? Yaushe kuma ka zo nan?
Fatima, kada ki ƙoƙarin rena min hankali. Kada ki ƙoƙarin rena min hankali. Me hakan yake nufi? Ban gane ba.
Malam, ban gane abin da kake nufi ba. Me na sani? Kuma me zan ce?
Raina a matuƙar ɓace yake. Ki gaya min gaskiya. Okay. Wato bi na baya kike lokacin da na fita da Khalifa. Kika bi ni baya bayan na kai shi gidan mama, da kika tabbatar maman ba ta nan, kika ɗauke shi, kika kawo shi, kika ɓoye shi, kika gaya min cewar ya ɓata. Kika bar ni da rurumar bin yaɗa gari, ina kewaye gari ina neman sa, ni ne babu tasha, babu gidan mai unguwa, babu police station, ina shan wahalar neman sa, ashe yana gurin kikin ɓoye shi.
Kar ka ce za ka min sharri, don ban da masaniya kan abin da kake faɗa. Ban san komai ba.
Ni ne zan miki shari? Ki aikata wannan abin ki ce zan miki shari ba?
Kar ka sake, kar ka kuskura na gaya maka. Kar ka sake marinta, tsabar tsaurin ido da rashin kunya irin naka shine za ka mare ta a gabana, banda marin da kake mata a baya, wannan bai ishe ka ba, sannan yanzu ina zaune za ka mare ta. Kar ka ƙara na gaya ma wallahi.
Anti, goya mata baya zaki? Kina ganin abin da yarinyar nan ta aikata? Yaron nan da ake ruruman nema? Baya na fa tafi gidan mahaifiyata ta je ta ɗauko yaron ta zo ta ɓoye shi, sannan ta bar mu da ruruman neman sa, amma yanzu kike nuna kamar baki fahimci haka ba, kike so ki goya mata baya? Mahaukaciyar ina ce ita?
Kar ka kuma kiranta da mahaukaciya, ko kai kadai kake da iko akan ɗan, ka bari ka ga tabbaci akan abin da ya faru tukunna sai ka misalta ta da abin da ka ga dama. Na dai gaya maka kar ka sake ka kuma, ai ita ma tana da haƙƙi akan ɗan, saboda ɗan ba naka ba ne ba kai kadai, har da zaka sa hannu ka mare ta a gabana, wallahi in ka kuma marinta a gabana sai na ɗauke ka da mari, tunda kai fitsararre ne baka ga girma na ba.
Ok, idan tana da haƙƙi da shi, shi ne aka ce ta yi masa haka? Kina gani a gaban ki fa, mahaifiyata na ɓoyewa saboda na san tana da hawan jini, ba na son wata matsala ta faru da ita. Amma wannan yarinyar a gaban ki ta buɗe mata komai. Idan mahaifiyata wani abu ya same ta, ta mutu, ita kenan ba ta da asara kenan?
Eh, na ji bata kyauta ba kamar yadda ka faɗa, kai kyautawar ce ta sa ka mare ta a gabana. Wallahi ban san baka da mutunci ba, ban san kai butul ba ne ba, sai yau da ka tabbatar min da rashin kirkin ka a gabana. Na dai gaya maka wallahi in kunne ya ji jiki ya tsira.
Okay. Okay.
Na rikice ina da tambaya ɗan waye, ɗan waye,
Kama Khalifa, ku fita da shi waje. Kan ki tafi, ina zuwa zan zo in same ku.
ɗan waye, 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 ɗan waye. Na rikice ina da tambaya ɗan waye, ɗan waye.
Anti, wannan ba halayyar ki bace. Ɓoye gaskiya da bin bayan ƙarya? Ban san ki da haka ba.
Kin san dai Fatima ta yi laifi, amma kika goyi bayan ta. Bai kamata ki rufe idonki ba akan abin da kika fahimta.
Wai kai duk wannan hayaniyar da kake ka ji daga bakinta ko daga bakin yaron cewar abin da ya faru gaske ne, ko kai ka san gaibu ne da kake faɗin haka?
Anti Saude, in dai ba za ki faɗi gaskiya ba, to zaman ki a nan a matsayin ki na yaya ba shi da amfani. Kamata ya a ce kin banni da ita. Ta gaya min dalilin da ya sa ta aikata min wannan ƙasƙancin.
Ok, yanzu na gane manufarka. Kana nufin in barka kai ta dukanta har sai ta amsa laifin da ba ita ta aikata ba saboda kai baƙin azzalumi ne. To wannan ne wallahi baka isa ba. Kuma wallahi, wallahi wannan dukan da ka mata, sai ka san tana da gata har yanzu. Wallahi baka daki banza ba. Banda ma tsabagen kai butuli ne. Har ka yi wa Fatima wannan abin da ka mata duk irin gwagwarmayar da ta sha a kanka.
Ok. Kenan faɗin gaskiya ya zama butulci kenan? To in dai haka butulci ne, na yadda ni butuli ne. Don ko babu yadda za a yi ina gani matata ta dinga aikata ba daidai ba kuma in sa mata ido in rabu da ita. Ba zan jure haka ba. Kuma batun kowane mataki akan marin da na yi wa matata, ina jiran kowane irin mataki. Wallahi wuyana zai iya ɗauka, anti. Wani ƙalubale ne ban gani ba a rayuwata akan Fatima? Babu ƙalubalen da ban gani ba. Don haka ina sauraron ki. Don haka wannan barazanar taku ba za ta sani na ji tsoro ba ko na yi gezau. Don haka ina sauraron ku. Fatima ce ga ta nan. Idan za ku bata ta zauna lafiya da ni mijinta, ku bata. Idan kuma ba za ku iya ba, ga ta nan. Kuna ganin gazawata a kan rayuwarta, sai ku yanke hukuncin da ya dace da ni. A shirye nake da na ɗauki kowane irin hukunci a kanta.
Kamis, me kake nufi akan wannan furucin da kai a kaina?
Auke baki gane me yake nufi ba? To tunda baki gane ba ni bari in sanar da ke. Kamis yana so ya gasgata miki kalmar nan da ake faɗa. Duk wacce ta mai da namiji uba za ta mutu marainiya, sannan kuma shi namiji ba ɗan goyo ba ne ba. Domin kuwa duk irin sadaukarwar da kika yi a gare shi yau ya nuna miki ya shirya rabuwa da ke. Dama na san haka za ta faru, amma ba komai yau za mu nuna masa akwai bambanci tsakanin soyayyar da yake miki da wacce muke miki a gare ki. Domin kuwa za mu karɓe ki cikin ƙauna da kulawa, domin wanda kika ɗauka a matsayin masoyi ya guje ki, kin ga wannan ya zame miki darasi, don haka sai ki wuce ki ɗauko mayafinki mu tafi.
A'a anti, kar ki ce haka, ba fa haka Kamis yake nufi ba. Wallahi na sani cikin fushi.
Dalla malama imin shiru. A waƙa soyayya ta rufe miki ido, to ai ban sani ba.
A'a anti, don Allah kar ki fushi da ni. Wallahi ina son mijina. Ba zan iya rayuwa ba shi ba. Kai wannan saɓani ne, kuma a dukkanin zamantakewa ana yin haka, ki yi haƙuri. Ki tafi za mu sasanta kanmu.
Kamis ka samu dukkan dama akan Fatima Kamis, ko kashe ka Fatima kai hakan kaga yafi maka, ko ka kashe ta ko ka bar ta a raye. Ka kaddara Fatima ƴar kace in aka mata abin da kake mata wallahi ba za ka ji daɗi ba. Ke kuma tun da kin zaɓi zama da shi, shikenan ki zauna. Kin ga tafiya ta.
A'a anti, dan Allah ki tsaya anti. Anti dan Allah ki tsaya. Anti ki tsaya.
Biyo mana nan da surprise.
Ni dai na rikice ina da tambaya, ɗan waye, ɗan waye? Wa ke tattalin ɗan da ta haifa, amma yawa an samu akasi. Wa ke rainan ɗan da ta haifa, ta dafa ta bashi har ya ci? Uwa ke bai wa ɗanta duka kariya, uwa akan ɗanta ta ƙurewa juriya. Da Allah ajabi cikin wanga rayuwa, ina ta nazari ku zo mu ƙara tambaya, ɗan waye, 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 ɗan waye. Wurin ga nazari a duka lamari, shi alhakin da kai ɗanka ne. Duk inda ya tafi tilas ya tadda kai, ka girba duka abin da kai zata. Haƙƙi abin gudu wasu muke tabi, kawai a duniya su kai gaci. Ɗan